Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
I, Bola Ahmed Tinubu, bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria, that as President of the Federal Republic of Nigeria, I will discharge my duties.
Biyo bayan karɓar shahadar rantsuwar kama aiki da sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi a Litinin ɗin nan, manazarta siyasar duniya na da ra'ayin domin samar da sauyin cire kitse daga wuta, akwai buƙatar sabuwar gwamnati ta sauya salon tafi da gwamnatin. Jam'iyyar Labour mai hamayya da nasarar jam'iyyar APC ta ce har yanzu tana nan akan bakanta a rantsar da Tinubu haramtacce ne.
Muna nan kuma muna jira a dawo mutan Najeriya da haƙƙinsu.
Jim kaɗan bayan rantsar da sabon gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, 'yan jam'iyyar hamayya ta PDP a nan jihar Kaduna na ci gaba da tafkar ɗan siyasa.
Da ni da sauran magoya bayana da kuma wasu jigajigai da su ma magoya bayansu, dukan mu mun yanke shawarar mun bar jam'iyyar PDP.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Abba Mikael Dandam ne ke muku sallama ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi al'amuran siyasa da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa tafarkin demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Alƙalin alƙalan Najeriya Justice Olukayode Ariwoola ya rantsar da sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashin Shettima a Litinin ɗin nan. Taron da aka gudanar da shi a dandalin wasa na Eagle Square Abuja ya samu halartar shugabannin ƙasashe daban-daban da sauran manyan mutane masu daraja. Kuma bayan karɓar shahadar rantsuwar ce tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tafi Daura da ke zaman garinsa a jihar Katsina. Kafin wannan lokaci dai, a jawabin bankwana da ya gabatar, tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya gode wa 'yan Najeriya bisa yadda suka ba shi goyon baya na tsawon shekaru 8 da ya kwashe yana murza gashin bakinsa a fadar mulki ta Aso Rock da ke Abuja. Buhari ya ce gwamnatinsa ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen tabbatar da ta cika burukan 'yan Najeriya, amma hakan bai samu ba a wasu fannonin, lamarin da yake fatan magajinsa Bola Ahmed Tinubu ya ɗora daga inda ya tsaya. Ya ce yanzu 'yan Najeriya sun shaida cewa ƙuri'unsu suna da tasiri, kuma babu wani da zai masa ƙarfa-ƙarfar ɗauki ɗora a mukamin siyasar ƙasar nan, domin an gani a zaɓukan da suka gabata inda marar ubangida ya tika masu uwa a gindin murhu da ƙasa. Buhari ya ƙara da cewa duk cikin waɗanda suka nemi shugabancin ƙasar nan babu wanda ya kai Tinubu na jam'iyyar APC cancanta, kuma 'yan ƙasa ko shakka babu sun yi zaɓi na ƙwarai. To ko shin wane ne sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu?
An haifi zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Bola Ahmed Akintola Tinubu a shekarar 1953 a kudu maso yammacin Najeriya. Ya yi karatun digiri na farko a Amurka a kwalejin Richard J. Daley da ke Chicago, sannan ya yi jami'ar jihar Chicago. Ya kammala karatunsa a shekarar 1979, inda ya samu digirinsa na farko a ƙididdiga, wato accounting. Ya dawo gida Najeriya a 1990, inda kuma kamfanin Mobil suka ɗauke shi aiki a matsayin akawu. Tinubu ya yi aiki da wasu kamfanonin Amurkawa da dama, kafin nan ya shiga siyasa a matsayin ɗan takarar sanatan Legas ta Yamma a 1992 a ƙarƙashin tutar jam'iyyar SDP. Siyasar Tinubu ta fara ne a shekarar 1991 lokacin da ya shiga jam'iyyar Social Democratic Party, wato SDP. A shekarar 1992 an zaɓe shi a matsayin ɗan majalisar dattawa mai wakiltar mazaɓar Legas ta Yamma a jamhuriya ta uku. Bayan da aka soke sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a ranar 12 ga watan Yunin 1993, Tinubu ya zama memba a jam'iyyar National Democratic Coalition mai fafutukar tabbatar da dimokuraɗiyya, ƙungiyar da ta nemi dawo da mulkin dimokuraɗiyya tare da amincewa Moshood Abiola a matsayin wanda ya lashe zaɓen 12 ga watan Yuni, wato June 12. Bayan ƙwace mulki a matsayin shugaban mulkin soja na Janar Sani Abacha, Tinubu ya yi gudun hijira A shekarar 1994. Ya kuma dawo ƙasar a 1998 bayan rasuwar shugaban mulkin soja Sani Abacha, wanda ya kai ga miƙa mulki ga jamhuriya ta huɗu a Najeriya. A gabanin zaɓukan 1999, Bola Ahmed Tinubu ya kasance mataimaki ga shugabannin Alliance for Democracy, wato AD, Abraham Adesanya da Ayo Adebanjo, kuma ya lashe zaɓen fidda gwani na jam'iyyar AD a zaɓen gwamnan jihar Legas, inda ya doke Funsho Williams da Wahab Dosunmu, tsohon ministan ayyuka da gidaje. A watan Janairun 1999 ya tsaya takarar gwamnan jihar Legas a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar AD, sannan aka zaɓe shi a matsayin gwamnan jihar Legas a shekarar ta 1999. Bayan shekaru 4 ya sake lashe zaɓen a wa'adi na biyu. Zaɓen Tinubu a matsayin gwamnan jihar Legas ya ƙare ne a ranar 29 ga watan Mayun 2007, lokacin da Babatunde Fashola na jam'iyyar Action Congress ya karɓi mulki. Bayan Tinubu ya bar mulki a shekarar 2007, ya taka muhimmiyar rawa wajen kafa jam'iyyar APC a shekarar 2013. Ya auri matarsa Sanata Oluremi Tinubu a shekarar 1987, wanda ita ce sanata mai wakiltar Legas ta tsakiya. Suna da 'ya'ya uku, Zainab Abisola Tinubu da Habibat Tinubu da kuma Olayinka Tinubu. Mahaifiyar Tinubu, Abibat Mogaji, ta rasu ne a ranar 15 ga watan Yunin 2013. Tana da shekaru 96 a duniya. Tinubu yana riƙe da masarautu biyu, shine Asiwaju na jihar Legas, kuma shine Jagaban na masarautar Borgu a jihar Neja.
Kaɗan kenan cikin tarihin sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya karɓi shahadar rantsuwar kama aiki a Litinin ɗin nan.
That as President of the Federal Republic of Nigeria, I will discharge my duties and perform my functions honestly, to the best of my ability and faithfully in accordance with the Constitution of the Federal Republic of Nigeria and the law. That I will abide by the Code of Conduct contained in the fifth schedule to the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. That I will not allow my personal interests to influence my official conduct or my official decisions. That I will preserve, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. So help me God.
Distinguished guests, ladies and gentlemen, please.
Sabon shugaban ƙasar Najeriya kenan Bola Ahmed Tinubu a lokacin da ya karɓi shahadar rantsuwar kama aiki da ya karkare rantsuwar da tabbatar da cewa ba zai bar son ran shi ba, ya karkatar da hankalinsa akan ayyukan da suka rataye a wuyansa a matsayin shugaban ƙasa, kuma ya tabbatar da zai tsare tare da aiki da tanadin kundin tsarin mulkin ƙasar nan. Ta cikin jawaban da ya gabatar jim kaɗan bayan rantsar da shi, sabon shugaban ƙasar ya sha alwashin kama aiki babu hannun yaro da niyyar samar da sabuwar Najeriya ta hanyar gwangwaje ta da ayyuka a dukkan fannoni da suka taɓa rayuwar al'umma kai tsaye, musamman samar da tsaro da samar da guraben ayyukan yi, bunƙasa aikin gona da sauransu. To amma sai dai rantsuwar tana zuwa ne a gabar da har yanzu Peter Obi da abokin tafiyarsa Datti Baba Ahmad da suka yi takarar shugabancin ƙasar na ƙarƙashin inuwar jam'iyyar hamayya ta Labour ke ci gaba da kallon zaɓen sabon shugaban ƙasar a matsayin haramtacce. A zantawarsa da manema labarai a nan Kaduna, Peter Obi ya ce har yanzu ƙorafinsu yana gaban kotu kuma suna tsimayen hukuncin da za ta yanke. A yayin da shi kuma abokin tafiyar tasa Datti Baba Ahmad ya ce har yanzu yana kan bakarsa akan furucin da ya yi a baya na cewa bayyana zaɓen Tinubu da aka yi ya saba da kundin tsarin mulkin ƙasar nan.
Har yanzu ina kan wannan magana, kuma kakka manta mu masu bin hukuma ne. Abin da hukuma take yi ba wanda ya isa ya ja da ita. Kamar yadda nake faɗa, daga fa yadda Allah ya yi da bayan shi sai yadda hukuma ta yi da jama'arta. Idan jama'a a hukuma ta so ta adalci.
In bata so ba, kada ta yi adalci. Mun ce ba a mana adalci a wannan zaɓen da ya gabata ba. Abin da doka ya ba mu dama mu shigar da ƙara, mun shigar da ƙara. Muna nan kuma muna jira a dawo mutan Najeriya da haƙƙinsu. Amma abin da ya kawo mu nan, ɗaura ma 'yarmu aure ne, 'yar babban abokin tafiya Alhaji Audi Muhammad, wanda sun shaƙu sosai da ɗan takarar shugaban ƙasarmu Peter Obi, mai ƙaunan jama'a. Shi da kanshi ya ce mun kada in bari a wannan ɗaurin auren ba tare da ya zo ba. Kun ga ku musamman ya tashi ya zo saboda riƙon amana da ƙarfafa danƙon zumunci da kenan.
Baka ganin kamar idan aka rantsar da sabon gwamnatin Litinin za a karya muku ƙwarin gwiwa na ƙara da kuka yi?
Ƙara mana ƙarfi za a yi, saboda wanda ya kamata a ce ya kare gaskiya, ka ga shi ke kan gaba wajen tabbatar da rashin gaskiya. To wannan maimakon irinmu mu karaya, sai mu ƙarfafa.
Wasu suna ganin na uku kuka zo.
To, na ɗaya muka zo, saboda jihar, a'a, na ɗaya muka zo. Jihar da wanda suka ba yanzu Alhaji Tinubu ya shekara 8 yana gwamna ba ci jihar ba, mu muka ci wannan jihar. Iko ka saurara malam, birnin tarayya wanda suka shekara 47 suna neman shugaban ƙasa, Atiku Abubakar shekara 31, Alhaji Tinubu a shekara 16 suna nema. Su biyun nan ba su ci kashi 25 a birnin tarayya ba, wanda doka da kundi, kun san doka daban, kundin zaman Najeriya wato constitution daban take. In ka saɓawa constitution ba shugabanci. An saɓawa constitution din Najeriya, saboda haka mun ce wannan shugabancin na da rauni. Ina nan kuma bakin abin da na faɗa, kuma in Allah ya so da mu muka ci zaɓen nan, Peter Obi da ni muka ci wannan zaɓen. In dai za a yi gaskiya a Najeriya, in Allah ya so ya yarda za mu shugabancin Najeriya kuma za mu gyara Najeriya.
Datti Baba Ahmad kenan, abokin tafiyar Peter Obi da suka yi takarar shugabancin ƙasar na inuwar jam'iyyar Labour. Kuma duk wannan na zuwa ne a gabar da masana siyasar ƙasar nan ke kalamanta sani ga sabuwar gwamnati akan abubuwan da ya fi cancanta ta mayar da hankali a kai domin samar da sauyi akan yadda shugaba Buhari ya tafi da gwamnatinsa a lokacin da ke bisa kan mulki. Dr. Ibrahim Kawula Mika'il, mai sharhi akan lamuran siyasa kuma malami a kwalejin ilimi ta tarayya da ke Zaria, ya ce akwai tarin kurakurai da gwamnatin Tinubu ya kamata ta gyara, kuma na farko shine tafi da gwamnati bilhaƙi kuma domin talakawan Najeriya.
Na biyu, ta ainihin ɗauki mataki musamman akan abin da ya shafi tsaro. Yanzu dambarwan da aka yi da kuma wacika tashi akan tsaro, kawai ainihin kare ma ba zai ci ba a wannan gwamnatin da ta gaba za ta wuce. In har za ka kashe sama da ainihin tiriliyan 14 domin ka inganta tsaro kuma babu tsaron, to kaga shi ai abin da ake buƙata ba a samu ba. To da muhimmancin gaske ita gwamnatin da za ta shigo ta sa idanu ainihin akan abin da ya shafi tsaro. Sannan kuma ainihin ba a mungun sarki sai mungun mafadi. Saboda haka gwamnatin da za ta shiga ta zaɓi wazirai na gari, ta zaɓi ministoci na gari, ta zaɓi jakadu ainihin a parastatal da agencies na gwamnati na gari. Duk kuma wanda aka zaɓe shi aka yi appointing ɗinsa bai ƙaddamar da abin da ake buƙata ba, abu ɗaya ne kawai, a fidda shi. Bayan an fidda shi kuma a bincike shi, kowane ne shi. Wallahi za a samu sauƙi idan har ainihin da gaske ake son a gudanar da jagorancin ƙasan, a tabbatar wa mutane adalci da zamantakewa na gari. Sannan ɗan Nijeriya bai cika tuba ba ta ɓangaren jan kaya, ko ba haka ba? Duk wani wanda aka ce yau ɗin nan ga rekod ya nuna EFCC ko ICPC ko kuma a state ɗinsa ko kuma a parastatal da yake an yi indicting ɗinsa da ainihin zargin almundahana da babakere da dukiyan al'umma, to abin da ya kamata a yi wannan mutumin shine in an saka sunansa saboda matsayinsa a siyasa akan za a bashi ko minista ne ko director na wata parastatal ne ko wani agency ne, a kowannan fayil ɗin a nuna a ce to saboda wannan gaskiya ba za mu baka ba, ko ba haka ba? Amma mutanen kirki muke son a kawo domin mi a gudu tare a tsira tare.
Dr. Ibrahim Kawula Mika'il kenan, mai sharhi akan siyasar Najeriya.
Najeriyar da tuni cikin jawaban sabon shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu aka ji ya yaba wa gwamnatin shugaba Buhari akan matakin da ta ɗauka na cire tallafin man fetur da ya kasance wasu tsirarin mutane ne kawai ke azarta kansu da shi. Kuma watakila da wannan dalili ne sabon shugaban ya ce babu sauran maganar ba da tallafin mai a Najeriya, inda ya ce za su karkatar da kuɗaɗen tallafin da ake bayarwa zuwa wasu ayyuka na raya ƙasa. Ƙasar da 'ya'yan jam'iyyar PDP irin su Abdullahi Bizar Barazana suka ce 'ya'yanta, musamman waɗanda suka zaɓi APC, sun fara karɓan tukwici daga wajen sabuwar gwamnatin. Tunda dai gashi tun kafin a je ko ina ta fara awon gaba da tallafin man fetur da ta nan ne talakawa ke samun sauƙin rayuwa.
An taimaka ma talakan Najeriya sai mai 600 ko 700 daga yau fa.
Wannan hasashen ka ne ko me?
Tinubu ne ya faɗa, ai ajanda ne. To kun ga zunubi na farko kenan.
Amma tallafin nan dama an ce ba talaka yake zuwa.
Talaka kaso ruwan dafa kanka APC. Sannan zan faɗo jihar Kaduna, ina son ma former governor of Kaduna State, Malam Nasiru Ahmed El-Rufai. Shi sa muka ce ba farkon ba ƙarshen. Shi sa sanda kake giyan mulki ka ce ba dattijai arewa, to bari mu haska muka. Ali Gusau da dattijo ne, TY Danjuma dattijo ne, Dr. Akim dattijo ne, Ango Abdullahi dattijo ne, Makarfi dattijo ne, Isa Ashiru dattijo ne, Dallatu dattijo ne. Jihar Kaduna muna dattijai a arewa, wallahi sun fi 1000.
Duk yan PDP kawai kake lissafowa.
Ana maganan dattijai ne, Alhaji ana.
PDP kawai ake da dattijai?
A'a, Ango Abdullahi dan PDP ne, Dr. Akim dan PDP ne. Muna maganan yanzu idan El Rufai ya buɗe ya zama former jiya 12:01 spirit ya fita a jikin shi. Yanzu El Rufa'i kai koyi da halin Makarfi.
Kan ya ba da mulkin ga abokin.
Yanzu fa mun sauko a jirgi, El Rufai zai hau jirgi, zai bar jihar Kaduna, zai je Abuja. Kuma Allah ya taimake ka da muka irin ma na Ganduje, dan Ganduje ya je shiga ka ce ba zai shiga ba. Kai ma gumma da kabari an taya taro ka raba kanka asiri.
Ka je gurin ne?
Baba Habu, me ka ɗauke ni ne wai? Ai ya far muka da shi ba zai bar jihar Kaduna.
Me ka je yi kai?
Baba Habu, ni fa garkuwa ne na talakan Najeriya ba.
Ko dai za ka koma APC ne kai ma a je Abuja?
Wallahi Baba Habu, da APC goma prison. Tun bana cire tallafin mai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma baka faɗi me ya ce za a yi wa talaka ba da kuɗaɗen tallafin man. Ya ce za a ba da tallafi kaso kaso daban.
Dan Allah Baba Habu, ka bari ko takardar da Buhari ya karanta wannan labarin tebur mai shayi da bare. Wallahi Tinubu ka so ruwan dafa kanka, zaka cire tallafin mai. Kuma jihar Kaduna ta samu sauƙi kai tun daga jiya 12:01 iskan jihar Kaduna canza.
Kun da kenan Uba Sani alheri ne.
Kuma duk mai ji na jihar Kaduna ya san iskar da aka yi yau daban ce saboda El Rufa'i ya tafi.
Kun yarda da Uba Sani kenan?
Ni na gode ma Allah da na ga saukan El Rufa'i a mulki. Wallahi koyo Allah ya ɗauki raina, na gode ma Allah.
Amma ba PDP ke mulkin ba, karka mai.
Za mu ansa a kotu, me ke ci ne baka zuba kuma Uba Sani wallahi ya tara. Ni ne a PDP na fara adawa da El Rufa'i 2015. Yau na daura dan mara tuntun na gama da El Rufa'i ya zama former. Na daura dan maran adawa da kai. In kai abu mai kyau zan fito in yabe ka, yan PDP ko haƙuri. In kai mara kyau zan taba ka da kyau, dan El Rufa'i ya bi ka zama jan wuya, ya san wutar da yake a jikinmu. Al'ummar jihar Kaduna, Uba Sani ka tausaya musu kafin Isa ya zo.
Anya za ka iya wannan kuwa?
Wallahi to wai dama ne barzana yanzu da na kawo ƙarfi, El Rufa'i na jin suna na gaban shi yana faɗuwa.
Anya gwamnatin El Rufa'i ba irin ta Uba Sani ba ce.
Shi ne ce maka akwai alamun Uba Sanin maybe ya tausayi Sama'ila Dukko samo a ruwan da an zama former.
A gaya maka?
Fomomi ne ya zuba su wallahi.
Gaya maka ba za ta fi da su.
In ya zuba gyauran El Rufa'i wallahi ba za mu daga mai gaba wallahi.
Abdullahi Bizar Barazana kenan, mai hamayya da gwamnatin APC. Kuma tun da kalamansa sun kawo mu Kaduna a mahaudan damalin siyasar ta da ita ma kamar sauran jihohi ta yi sabon ango, wato Sanata Malam Uba Sani, wanda har aka jiyo masu hamayyar na ƙara jaddada masa cewar adawa yanzu suka fara da gwamnatin tasa.
I am well aware that leadership is not just a job, but a calling. And I am very conscious of the fact that as your governor, the safety, security, and welfare of the people of Kaduna State shall be the main focus of this administration.
Kamar yadda aka ji, ya ce yana sane da cewa shugabanci ba ƙaramin aiki ba ne, kuma yana sane da cewa a matsayinsa na gwamna samar da zaman lafiya da walwalar al'ummar jihar Kaduna shine abin da yake kan gaba a gare shi da haɗin gwiwar majalisar dokoki ta jihar Kaduna.
In collaboration with the incoming members of the State House of Assembly.
Gwamnan ya gode wa tsohon gwamna El Rufai bisa yadda ya saka tubalin ayyukan alkhairi lungu da saƙo na jihar nan, wanda a cewarsa yanzu ɗorawa kawai za su yi domin tabbatar da ci gaban jihar Kaduna da al'ummar cikinta. Uba Sani ya yi alkawarin tafiya da kowa a gwamnatinsa da nufin samar da ci gaba mai ɗorewa a birni da karkara a jihar Kaduna. Kazalika sabon gwamnan ya gode wa tawagar tafiyar siyasarsa da suka tsaya kai da fata har sa kai ga wannan nasara.
Kuma alamu dai ya nuna cewa jam'iyyar ta APC a nan Kaduna tun bayan rantsar da sabon gwamnan tana ci gaba da samun karuwa, la'akari da yadda aka hangi wasu cikin 'ya'yan jam'iyyar hamayya ta PDP sun tafka riddan siyasa zuwa cikin jam'iyyar ta APC. Honorable Sama'ila Suleiman, ɗan majalisar wakilai ta tarayya mai barin gado da ke wakiltar ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa, guda ne cikin waɗanda suka dawo cikin jam'iyyar ta APC.
Yau ne rana na farko bayan na rubuta takarda na janye katin membership ɗina na jam'iyyar PDP, wadda jiya da daddare 28 ga watan Mayu na miƙa ma shugaban jam'iyya na mazaɓar Unguwan Sarki.
Me zafi haka?
To, ba za ka ce zafi ne yayi ba. Magana na domin Allah, in kai la'akari da kundin tsarin mulki na ƙasa, ya ba da wannan dama na ka yi siyasa ko ka shiga jam'iyya wadda kake so, kuma wannan sashi ya ƙara ba da dama na ka fita a lokacin da kaga kana so ka samu canji. Ɗaya daga cikin hujjoji ko dalilai na barin jam'iyyar yana nan na rubuta a takardar barin jam'iyya, na irin rigingimu da ya kunno kai a jam'iyyar daga mataki na ƙaramar hukumar mu nan Kaduna ta Arewa zuwa mataki na jiha. Kuma wa'annan rigingimu rigingimu ne wadda ba mu ɗauka cewa zai kai iwar haka ba, kuma rigingimun nan ya riga ya zaizaye jam'iyyar, ya kuma dabaibaye jam'iyyar, ba mu kuma hango hanyar samun waraka ba. Duk abin da muke tunanin za mu iya yi domin a ce ta daidaita, to ba a samu daidaito ba.
Kai ɗaya ka fita a wannan jam'iyya ko tare da magoya bayanka?
Da ni da sauran magoya bayana da kuma wasu jigajigai da su ma magoya bayansu, dukan mu mun yanke shawarar mun bar jam'iyyar PDP.
Ana ganin wuta ta kunno kai a cikin wannan jam'iyya tsakanin ɓangaren Namadi Sambo da kuma Makarfi. Kai wani ɓangare kake?
To, dama ina da ɓangare ne, to da watakila zan makale da ɓangaren da nake, don ni na tsinci kaina a matsayin wadda yake son a samu daidaito, to babu wani ɓangare ni kai tsaye da zan ce sun anshe ni a matsayin dan ɓangaren su. Saboda haka, tunda na tsaya a tsakiya domin ganin cewa an samu haɗin kai ne kuma ya gagara, to ba ni da abin da ya wuce face na yi haƙuri na batta, domin ina gani ya kamata a samu sauƙi a cikin irin rigingimu, kuma rigingimun sai ƙara zafi suke yi.
Sanin cewa kai ne kai ɗan siyasa ne, ba da za a yi ka fita wannan jam'iyya ta PDP kuma a ce ka tsaya baka siyasa, ina ka dusa yanzu?
Kai tsaye zan koma jam'iyyar APC ne. Kamar yadda ka sani, a unguwan zomancin haihuwar APC dama da mu aka yi, a kuma wani lokaci aka samu matsala da mu a jam'iyyar, muka kuma fita. To, a aya ne na Alkur'ani ya ce idan an maka ba daidai ba ka nuna, idan kuma aka ce ka yi haƙuri, to ka yi haƙuri.
Sunana Honorable Yusuf Saliu, ni ne dan majalisar jiha mai wakiltar guduman Kawo a majalisar jiha ta Kaduna. Dalili biyu shi yasa muka bar jam'iyyar ta PDP. Na farko, rigingimun da ake a cikinta. Tsakanin da Allah, an kasa samun daidaituwa tsakanin shugabanni wannan jam'iyya. Tunda muka shigo haka muka samu wannan rigingimu, mun ɗauka za a samu maslaha, za a samu mafita, amma la cikin ikon sa ba a samu ba. Musamman wannan karamar hukuma ta mu ta Kaduna ta Arewa. Yau ka ji an kore wani, gobe ka ji an kore wancan. Kuma dalili na biyu kuma da yasa muka fita, muke samu koma gidan da muka fito, to wa'anda suka samu nasara a wannan zaɓuɓɓukan da aka yi a baya sun neme mu don mu zo mu haɗa kai da su mu yi aiki, wanda kuma babu abin da ke gaban mu illa ci gaban al'ummar mu kuma da gudumar mu kuma da mutanen mu. Shi yasa muka ce to yana da kyau tun daga wannan rigimin da ake ciki, kuma mu dama tsayuwar takarar da muke ba dan kanmu muke yi ba, ko in ce jagoranci ko shugabancin da muke yi ba dan kanmu muke yi ba, dan al'ummar mu ne. To muka ga dalili ya kamata mu zo mu haɗa kai da wa'anda suka yi nasara a wannan lokaci domin mu zo mu kawo ci gaba da al'umma.
Kuna ganin wannan tafiya ta ko kuma gwamnatin Malam Uba Sani akwai haske, ma'ana za a samu ci gaba, shi yasa kuka koma, ko kun dai koma ne kawai don dai kuna ganin al'umma ku za su amfana, ko kawai abin yake?
Tsakanin da Allah, duk wanda ya san Malam Uba Sani jajirtaccen ɗan siyasa ne, wanda duk wanda ya san sa ya san siyasar sa, ya san Sama'ila Suleiman, ya san abin da ya yi Uba Sani shi ya Sama'ila Suleiman. Kuma ba mu da jagora a gidanmu ko in ce a tafiyar mu wanda ya wuce Sama'ila Suleiman, wanda kuma shi distinguished senator, wanda kuma shi ne yau gwamnan jihar Kaduna, yana buƙatar Sama'ila Suleiman da kuma mutanensa mu kenan a zuwa haɗa kai a yi aiki tare.
Honorable Yusuf Salihu kenan, ɗan majalisa da ke wakiltar mazaɓar Kawo, da kalamansa bayan kalaman Dujuman Zazzau. Shi ma Honorable Sale Shu'aibu, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa, ya bayyana dalilan da suka sanya shi tsallake jam'iyyar ta PDP.
To, akwai abubuwa da yawa da yake kunshe. Na farko, za mu iya ganin ita kanta jam'iyyar PDP a rigingimu da fitintunu da suka yawa a cikinta, wanda kuma haka baya haifar da ɗa mai ido. Duk wurin da yake babu zaman lafiya, to in aka ci gaba da zama, Ba za a samu abin da ake so a samu ba, wato a samu jagoranci na gari da za a kawo roman demokuraɗiyya ga al'umma gabaki ɗaya.
Wannan rikici ba kwa ganin kamar irin za in kuka sa baki za a iya kawo ƙarshen shi da sauransu?
To dama shi wannan rikici mun zo mun same su shi a ciki, muka shigo muna gani cewa da irin tunani namu da irin gudunmawa da zamu iya bayarwa za a iya samun rangwame, a iya samun sassauci. To sai ya kasance abin ba haka bane, sai ma daɗa ƙazanta yake. In ka duba tsohon mataimakin shugaban ƙasa da shi tsohon gwamna, wato Sanata Muhammadu Makarfi, irin rikicin da ke tsakaninsu da kuma magoya bayan su, kowa yana neman sa'a juna. To kaga wannan gaskiya abu ne wanda in ba an tashi tsaye ba ba zai iya sasantuwa ba. Kuma mu da muka shigo muna gani kamar za mu iya daidaitawa, to abu dai muka ga abin ya fi ƙarfin mu, ba za mu iya ba, dole ta sa mu ja da baya mu koma inda muka fito.
Ko kuma inda kuka fito, ma'ana za ku koma jam'iyyar APC ne?
Ai ƙwarai, na ma riga na koma, domin in banda dai irin dattaku da hangen nesa da kuma riƙe amana, tintini an yi zawarcin mu domin mu koma inda muka fito, muka nuna a'a, ba haka ba, bari dai mu ga abin da zai ture abu zunadi.
Kana bayanin cewa inda kuka fito kenan, ba kai ɗaya kai fita daga wannan jam'iyya ba?
Ai akwai, muna ci gaba da tuntuɓa, ko kuma in ce magoya bayan mu da yawa, jigajigai waɗanda sun yi mamaki ma da suka ga ba mu tsaya mun yi biki ba kafin mu tafi koma wato wannan jam'iyya tamu ta APC wanda muka fito daga farko, sai muka yi riga malam masallaci. To kuma mun yi haka ne ba domin komai ba, domin su ma su iya biyowa baya a gurguje, domin babu lokaci da za mu tsaya muna jira min matsaloli da fitintunun suna ci gaba da ƙazanta fiye da yadda ake.
Honorable Sale Sha'ibu kenan, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa da ya tafka riddan siyasa zuwa jam'iyyar APC.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Da wannan muka kawo ƙarshen shirin, a madadin sauran abokan aiki da suka tallafa shirin ya kammala ya zo gare ku. Ni Abba Mikael Dandami da na shirya na gabatar nake cewa huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.